Dan wasan Liverpool Mohamed Salah ya ce yana takaici da ƙungiyar ta kasa yi masa tayin sabuwar kwantiragi. Ya ƙara da cewar wataƙila ya ƙara gaba maimakon ci gaba da taka leda a Anfield. Dan wasan tawagan Masar shine kan gaba zira ƙwallaye a raga a bana mai 12 a dukkan fafatawa, wanda kwantiraginsa zai ƙare a ƙarshen kakan nan. Wata majiya daga ƙungiyar ta sanar da BBC cewar ana tattauna tsakanin Liverpool da Salah kuma da ake da cimma matsaya. Haka yarjejeniyar Alexander Arnold da ta Virgil van Dijk za ta karkare a kakan nan. Pep Guardiola ya buƙaci 'yan wasan Manchester City su ƙara sa ƙaimi a wasan da za su kara a Champions League da Feyenoord a gobe Talata. City na fatan koma kan ganiya bayan da take fuskantar ƙalubale a dukkan karawar da take a baya-bayan nan. Rana Asabar Tottenham ta je ta doke ta 4-0 ko da Etihad a Premier League. Karo na biyar da ta rashin nasara a jere dukkan fafatawa. Karan farko da Guardiola ya sha kashi a wasa biyar a jere tun bayan da ya fara aikin horar da ta mola tarihi. Kevin De Bruyne na Manchester City ya ce bai damu ba kan makomarsa a ƙungiyar, duk da cewa yarjejeniyar sa za ta ƙare a ita a ƙarshen kakan nan. Dan wasan tawagar Belgium ya ce baya gaggawa, amma dai ba su kai ga cimma matsaya ba, amma dai yana kaka ta ƙarshe a ƙungiyar. Pep Guardiola ya ce batun ba na gaggawa bane, yana daga Kevin De Bruyne, domin shine zai fayyace ko zai ci gaba da zama ko kuma zai ƙara yin gaba. Real Madrid ta tabbatar cewa Vinicius Junior ba zai buga mata wasan da za ta je Liverpool ba a Champions League ranar Laraba. Dan ƙwallon Brazil ya ji rauni, ya buga wa Real karawar da ta je ta ce Leganes 3-0 ko ɗaya ranar Lahadi a La Liga. Real Madrid, wadda take ta 18 daga ƙungiya 36 teburin Champions League a bana, za ta je Anfield ranar Laraba domin karawa da wadda take ta ɗaya. Daga ƙarshen shirin, Max Verstappen ya shiga jerin zakakuran gasar tseren motocin Formula 1 bayan da ya lashe gasar Las Vegas a makon jiya, wanda ke fatan cin na biyar a jere da kakakar baɗi.